Rahmatullahi barakatuh. Yan wannan gida mai albarka, na farko dai barka da safiya, barka da wannan rana ta Laraba. Yau muna 31 ga watan ɗaya ba. To ina muku fatan alheri da fatan kowa da kowa an tashi na cikin ƙoshin lafiya. Godiya ta musamman da jinjina, kuma muna miƙa godiyarmu da aka ba mu dama mu tofa ta albarkacin bakinmu ba game da abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu masu albarka na Afirka baƙar fata ma baki ɗaya. To ina muku fatan alheri, kuma abin da yake faruwa a ƙasashenmu na musamman ma kamar dai za mu iya cewa a yankin Sahel, ƙungiyar AES ba. To godiya ta musamman kuma zuwa ga manyan shugabanninmu masu albarka masu daraja, Le Général de Brigade Abdulrahman Tchiani ba da Assimi Goïta da kuma Ibrahim Traore ba. To su dukansu dai muna musu kyakkyawan fata na alheri da fatan Allah tsare mana su, Allah kare mu da mu da su baki ɗaya, kuma ya kare ƙasashenmu na Afirka, kuma ya kare ƙasashenmu na Sahel ma da kuma ƙungiyarmu ta AES gaba ɗaya ta haɗin kan wannan ƙasashe guda uku. Kuma godiya da jinjina na musamman ga shugaban ƙasarmu mai albarka Abdulrahman Tchiani da kuma firaministan mu shi ma mai albarka da kuma sauran duka wa'ansu abokan tafiyarsu. To ine muku fatan alheri da fatan Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Allah Ubangiji, wannan tahiya da aka ɗauko, Ubangiji Allah ka sa ta kasance haka, kuma Allah ka ƙara kare mu daga dukan sharrin wa'ansu azzalumai, daga dukan sharrin Yahudawan duniya na yammacin duniya da kuma Yahudawa su ma na cikin gida, wanda yake abin da za su iya ƙullawa ma ya yi wa'ancan ɗin wanda muke hange, wanda yake ana wuri ɗaya da su. Kuma idan suna iya ganewa, kuma Allah shirye mana da su, kuma ya maido mana su mu kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya baki da su. Idan kuma ba za su gane ba, Allah ya riga ya yitar da su, ya la'ance su, kuma Allah ya mana maganin su, ya mana tsari da su, ya kare mu daga sharrin su kuma. To ine muku fatan alheri. Kuma godiya ta musamman zuwa ga dukkan manyan shugabanninmu na gargajiya da manyan malamanmu na faɗin Nijar gaba ɗaya da ma na Najeriya, na arewacin Najeriya. Ina miƙa godiya da yabo da jinjina ta musamman ga dukkan shugabanninmu. In aka ce shugabanni, tun daga wanda za a cewa masu mulki, sarakin gargajiya, malamanmu, uwayen duniya gaba ɗaya. To ine musu fatan alheri ga wannan abu da suke ba da ƙoƙari ba dare ba rana, sun hana idon su barci, kuma ko da yaushe suna kawo gudunmawarsu ko da yaushe. Har ma ba su, akwai lokacin da mun fahimci ba su samun dama a ce ma sun rumtsa idonsu. To muna miƙa saƙo da godiya da jinjina ta musamman ga dukan shugabanninmu. Shugabanninmu wannan a dunƙule ne na ba da ta, tun daga masu mulki zuwa saraki na gargajiya, uwayen ƙasa, zuwa kuma malamanmu duka gaba ɗaya. Kuma ina gaida kowa da kowa. Mu abin da za mu cewa sai dai yawo gani muka yi ma an tsaya ma wankin hula ya so ya kai mu dare. Sai dai yawo an tsaya ma wankin hula ya so ya kai mu dare wajen hita daga sai dai yawo. Saboda sai dai yawo abin da muka fahimta ba ƙungiya ce ba lalle. Tsohin shugabanninmu muna musu addu'a wanda suka kafa ta, su guda uku wanda suka tsiro ta. Muna musu addu'a idan su dukansu sun bar duniya, muna musu addu'a, Allah sa sun kwanta damar su lafiya. Kuma su lokacin da suka yi tunani suka zo suka kafa ta, a lokacin nan ba a wannan yanayin ba, lokacin da za a cewa sun kafa ta kuma suka bar ta, suka ƙaura suka bar ta, suka koma a wajen Allah, ba a wannan yanayin ba suka bar ta ba. To kuma sai ta zama an zo akwai miƙiya manyan azzaluman duniya, sai suka zo suka samu shugabanninmu masu kwaɗai, suka zo suka saye su, kuma sai suka yi ƙaƙa gida cikin ƙungiya.
Sai zama ƙungiya ce ta Afirka, ƙungiya ce ta ci gaban tattalin Afirka, ta haɗin kan Afirka, ta a kasance tsintsiya maɗarminki ɗaya don a gudu tare a tsira tare, don duk wata matsala da wata ɓaraka da za ta hitawa cikin ƙasa ko cikin wata ƙasa ne ma a taru a samu a zuba ma wannan wutar ruwa a kashe ta. Sai ta zama a'a, shugabannin namu na musamman sai suka zama 'yan abu yarima a sha kiɗi. Suka zama ba masu kishin talakawansu ne ba, ba masu kishin cigaban ƙasashensu ne ba, ba su ma kula da aikin da za su ma talaka ba ko da za su ma ƙasashensu, ko kuma can in sun tafi ba su hangen wancan ƙasashen da suka je tun daga hilin jirgi, irin yanda su wa'annan manyan azzalumai masu sace arzikinmu suke tahiya suna ƙera ƙasashensu, échanger hanyoyi masu kyau, inda lissahi tun daga hilin jirgi ma, tun daga hilin jirgi ma in sun tahi, idan an gayyace su can shan shayi, in sun tahi tun daga wannan ma ya ishe su kiyamar laili, ko ba gaskiya ba? Amma dai wannan tunani ba ta zo musu ba. Yau ECOWAS sai ta zama mugu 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 duk wata ƙungiyar 'yan ta'adda ma. Kai ni ECOWAS ƙungiyar 'yan ta'adda gara wacce ce babbar ƙungiyar 'yan ta'adda? Wannan AES ce ko? To gara ma ƙungiyar AES da abin nan, saboda ita wani ɓangare ne na ƙasashe take kama, wani ɗan ɓangare. Amma ita ECOWAS ba ƙaramar ƙungiyar 'yan ta'adda ce ba, ba ƙaramar azzaluma ce ba, ba ƙaramar annamimiya ce ba, kuma munafuka mara albarka. Kai ni ban taɓa ga ƙungiya mara albarka mara taɓara komi ba kamar ƙungiyar ECOWAS suke cewa ko CEDEAO. Ban taɓa ganin ƙungiyar da bata da rana ba, bata da taɓara komi. Amma in ka ji ana kirara ta, kai ka ce ba abin da ke cikin duniya ba, kai ka ce aljanna ma tana iya kai ka. In ka ji ana yaba ta, ana kirara ta, kuma kai ka ce in ka bar ta ɗin nan kamar ka bar wata li'ima ne ko ka bar wata aljanna ka. Yanda za ka ji suna kirara ta. To mu wallahi gani ma muka yi wankin hula ya kai dare da aka daɗe ma ba a ma hita daga ECOWAS ba. Wai suke cewa ba a musu sanarwa ba. Yau sanarwar mece ce? Abin kirki inda aka sha daɗi ake da abin kirki, nan ne za a cewa a tai ana wani sanarwa, ana ba da wani takarda a rubuce. Takarda a rubuce ma in an ba da mu in tamu za a bi, a je a tura wani a yada musu ita daga ta taga ne kamata a rega musu ita ma. Saboda ba ƙungiya ce mai albarka. Ƙungiyar ECOWAS ta daɗe ma ba ta ruguje ba. Ƙungiyar ECOWAS, Allah wadaran ƙungiyar ECOWAS, mun yi Allah wadarai da ita, bata da amfani, bata da rana gare mu. Wannan shine mafi alheri. In muna jin suna zancen wai wani a tahe-tahe za a samu, a ina ne za a samu matsala? A nan faɗin duniya ne za ka tahiya za ka samu matsala? Kawai kan bisa kan wasu abubuwan ne kawai za a samu matsala har mutum a tahi ana ruɗe mutane. Yanzu nan inda muke magana ba cikin ƙasashenmu ne ba, kuma ba ƙungiyar ECOWAS ba suke. Matsalar mece ce za a samu? Ƙasashen Sahel, ƙasashen AES, duk maƙwabci wanda bai takura ma 'yan ƙasar ku ba, to don saboda biza ko fasfor, kuma bai zo da wata niyya ta munahunci ba, ko aka kama shi da wani abin da zai zauwa ya cutar da ƙasashen AES ba, to kuma shi adalci inda ɗan Afirka ne. Inda ɗan Afirka ne. Kuma wanda kuka yi lissahi in 'yan ƙasashen ku na AES sun hita, maƙwabta suna takura ma mutanen ku, kuma ku takura musu. A kuma ku takura musu. To matsalar mece ce? Ni ban gama matsalar da za a shiga ba. Babu wata matsalar da za a shiga. Babu wata matsalar da za a shiga. Babu ƙungiya mara albarka, watsatsar ƙungiya tamfaɗaɗɗa tsinanna wadda Allah ya riga ya tsine mata, ya ɗauki albarka daga cikinta kamar ƙungiyar CEDEAO, ba mu ga amfaninta ba. Tun ba a san an yi mu duniya ba ake cewa CEDEAO, CEDEAO ba ta tsina na komi ba. Sai dai mu gani a rubuce haka nan. Ba abu abin da za a cewa CEDEAO ta kawo wani abu na alheri ta shibka a cikin ƙasashenmu. Sai munahunci ta ɗake ɗaure ma gindi. CEDEAO tana na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi, jibga-jibgan ƙungiyoyi na duniya masu ɗarme ma abin da yake na munahunci gindi. Amma abin albarka CEDEAO ba ta taɓa armasa shi ba, ba ta taɓa kawo mishi wani inganci ba, ba ta taɓa gaskanta shi ba. To muna muku fatan alheri.
Allah tsare mu, ya tsare ƙasashenmu, ya tsare mutuncinmu, ya kare mu, ya kare addininmu na musulunci, ya kare mu dukan mu al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, dukan Afirka da duk inda musulmi yake. Allah kare mu daga sharrin wannan munafukai, wannan la'antattu. Allah, wannan Yahudawa na yamma, na ƙasashen yammacin duniya, Allah ya ƙasƙantar da su. Allah Ubangiji ka sa duka wani abin da suke shuka na mugunta, Allah ka mayar musu a cikin ƙasashensu, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi baki ɗaya. Eh, ina gaida kowa da kowa, ina muku fatan alheri. Allah tsare mu, ya kare mu. Ubangiji Allah ya kare shugabanninmu, wannan gwarzayen shugabanni da Allah ya ba mu. Ubangiji Allah ka tsone dukkan wani azzalimi, Allah ka tsone dukkan idon wani azzalimi, dukkan wani idon wani munafiki. Eh, kuma Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah ka ba mu nasara. Ubangiji Allah, insha Allahu, insha Allahu, duk wani maƙiyinmu, duk wani azzalimi mai ƙulla makirci sai ya kome kanshi. Eh, jinjina ta musamman zuwa ga dukkan shugabannin IS, jinjina ta musamman duka zuwa ga dukan sarakanmu na gargajiya, jinjina ta musamman zuwa ga dukan malaman Afirka, uwayen duniya. Abin da kuke, Allah biya mu ku gaba ɗaya. Mun fito mun nuna murna mu, kuma kuna burge mu, kuma kun nuna ba don kuɗi ba kuke abubuwan da kuka yi, karatun da kuka yi, ilimin da Allah ya baku, dan Allah dan annabi ne kuke yi, tsakaninku da Allah da annabi ne kuke, don kishin ƙasashenku, don kishin iyalanku, zuri'arku, don kishin Afirka, don kishin musulunci ne kuke. Yau kun yi to kun nuna a ba don kwaɗan abin duniya ba, a wanda yake abu ya hito yake dan Allah dan annabi, to Allah ne mai biyan shi. Eh, to ina muku fatan alheri, kuma Allah kare mu daga sharrin masu sharrin, Allah tsare mu, Allah Ubangiji ya kare Afirka baki ɗaya. Eh, wannan saƙo sai a tura shi, saƙo ne na musamman. Eh, Allah kare ƙasashen Sahel, Allah kare ƙasashen IS, Allah kare ƙasashen Afirka ta yamma baki ɗaya. Allah haɗa kawunanmu, Allah sa mu gane mu zama masu fahimtar juna da taimakon juna, kuma Allah sa mu kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ina yi muku fatan alheri. Allah sa duka kowanne ya gane kurakuran da yake a kansu, kuma mu komo mu aikata, mu komo bisa hanya madaidaiciya mai muhimmanci mai albarka wadda Allah da manzon Allah suka yarda da ita, wadda za a gudu tare a tsira tare. 'Yan Afirka, ku huta lafiya, bye bye. Ina muku fatan alheri, ma'assalam.